Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu mai suna Matar Makaho, kashi na 39 kuma kashi na ƙarshe da yardan Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Yi haƙuri mama. Assalamu alaikum. Amsawa mama ta tana tambayar Nabila, lafiya? Jin muryanta cike da damuwa. Da kewanku nake yi, yaushe ake? Tana nufin Muhammad zai dawo. To, wato shi ke kewa banda ni. Ya haƙuri har da ke mama. To, me yake damun ki Nabila? In baki faɗa min ba, wa za ki faɗawa? Mama, wallahi ni fa aiki nake so. Dan Allah ki sanya baki a cikin maganar nan. Ki sanar da Abba ki ce yake son haɗa mu. Ki taimaka min mama. Wani irin magana ne haka Nabila? To ni dai ba za a yi wannan haukan da ni ba, kin ji na faɗa miki. Ta yaya yaro da matansa ko sanin daɗin aure ba su yi ba? Saboda gani tsohuwar banza sai na sanya bakina a cikin sha'anin su. Salon na jawo kaina bakin jini a wajen baiwar Allah. Yarinyar tana ganin girma na, na jawo kaina reni, wallahi da sakil. Bar ni in mutu da mutunci na, kin ji? Nabila kuka ta saka cikin maganar shagwaba ta ce, "Ni shikenan babu inda zan je na ji daɗi? Daidai na je mata da wannan zancen, zagi na ta yi, ke ma ga abin da kike faɗa min." Jin abin ta ce ne sa mama kashe wayarta ta ajiye ta fita a cikin ɗakin. Ammar ya zo sun gaisa da Khadija, kuma babu laifi ta saki jiki da shi kaɗan, kuma yana samun hankalinta, amma ba ƙaramin kunyan Muhammad yake ji ba. Duk lokacin da zai zo sai ya tambayi Khadija a waya, yayanta yana nan? In ta ce eh, to fa ba zai zo ba. Bayan sati 3, a yau ne dubun al'umma suka shaida ɗaurin auren Sarki Yusuf Mutallab tare da amaryansa Zainab Rabi'u Ubangari, sai kuma Abdulsalam Abdulaziz Shugaba da amaryansa Amina Ahmad Adara. Ɗaurin auren ya samu halartar manyan mutane tun daga Nijar har Najeriya. Tabbas ‘yan uwan Zainab sun nuna mata gata a wannan bikin nata. Bayan ɗaurin auren ne mahaifin Ammar ya masa zancen Khadija. Ya ce masa sai dai su je can Nijar akan batun auren tunda a can mahaifarsa suke. Saboda kar ‘yan uwansu na can su ga ana musu wariya. Muhammad da Sumayya har da Khadija a yau ne suka bi gida gidan ‘yan uwa domin su musu sallama. Washe gari ta je Abuja wajen mahaifiyanta domin ta mata sallama. Za su tafi Nijar wajen dangin mijinta, daga can kuma za su wuce Amerika. A yau ne Sumayya da su Khadija da Mama tare da tawagar sarki da amaryarsa suka tafi Nijar. Sun samu tarba mai kyau, sai dai fa Sumayya ta fuskanci sauyi a wajen Nabila, wanda hakan ya saka ta ita ma shawa Nabilan mur. Ganin duk wani lokacin da ta ga Al'amin za ta na wani kurkusa ne, shi kuma bai ma san tana yi ba. Ga Lawiza ma kishi yake cinta, amma dai sai ta kwantar da hankalinta ganin yanzu tana samun kulawar mijinta fiye da baya. Nabila ce ta sanya mama a gaba akan zancinta da Muhammad, wanda abin ya sa mama taron Yusuf da zancen. Kai tsaye ya ce mata, "Mama, ban ki bin umarninki ba, amma mama in kin dubi abubuwan da suka faru, ni na fara ballo wannan ruwan. Da a ce na yi biyayya wa mahaifina, da abin nan da ya faru da bai faru ba, duk da bawa baya wuce kaddaransa. Mama, ba zan iya ma Muhammad wannan zancen ba. A tausaya wannan yaron nan, ya sha wahala a rayuwarsa, yanzu lokacin da ya dace a ce ya huta. Duba da irin halaccin da wannan yarinyar ta masa bar cancanci hakan ba. In shi ne ya taso da zancen aure, ba zan hana sa ba. Amma mama, ba zan iya tarsa da wannan maganan ba. Ki yi haƙuri, ba wai don yana ɗana ba ne ba. Amma za ki iya tuntuɓa sa da wannan maganan, duk abin da ya yanke shi kenan." Jikin mama ne ya yi sanyi, ta ji kuma shawarar ɗan nata ya ba da, don a dalilin auren dole Yusuf ya sha wahala. Hakan ya saka ita ma bata tunkari Muhammad da wannan zancen ba. Gidado da Badaru da yake ba boko suka yi ba, kuma yanzu sun wuce shiga makaranta. Ya sa sarki ba da umarnin a sanya sa Islamiyya da kuma yaƙi da jahilci domin karatun Hausa da kuma Turanci. Ya buɗe musu manyan shaguna a kasuwa, idan sun je boko sun dawo sai su tafi shago. Asabar da Lahadi kuma sai su je Islamiyya. A kasuwa Gidado ya haɗu da ƙanwarsa Indo tana bara. Cikin wani irin yanayi ya tasa ta a gaba har inda suke zama. Aiko suna zuwa sai da ya hawaye. Ganin wani irin ƙazamin waje kusa da bola inda innansa ke rayuwa. Ga tana kwance babu lafiya, ga 'yar sama a cikin datti. Sai abin da Indo ta yi bara ta samu shi suke samu su ci. Ɗaukar su yayi, wanda a wannan lokacin Inna ko sanin wanda yake kanta ba ta yi. Sarki a washe gari ya tura su ƙasar Saudiya don ciwon Inna ya ƙazanta. Blood cancer ne da ita, yayin da Indo take zaune a gidan sarki tare da lantana ƙarama. Muhammad da Sumayya sun wuce Amerika tare da yaransu, suna masu kewan 'yan uwansu da kuma ƙasarsu. Bayan tafiyarsu aka yi auren Gidado da Nabila, sai Badaru da wata yarinya ya tsohuwan unguwansu. Sarkin shayi ma Yusuf ya haɗa su da wata bazawara aka haɗa su aure. Jikin Inna ya yi sauƙi, inda sarki ya siya musu gida ita da Indo da kuma 'yar Gidado. Ɗaya sashen kuma Gidado ne da Nabila, da ta ga babu sarki sai Allah ta aure su abinta. Sumayya ba su dawo Najeriya ba sai bayan shekara ɗaya.
Lokacin auren Khadija da Ammar ya zo. Khadija ta yi waye ɗinta da yake lokacin tana Najeriya a Abuja wajen Hafsa, yayin da yaran Sumayya suka cika shekara 1 da watanni. A lokacin kowa ya ga Sumayya da Muhammad sai sun ba shi sha'awa. Gaskiya ne, mahaƙurci mawadaci, mai haƙuri yana tare da riba. Sannan duk mai wa iyayen shi biyayya zai ga amfanin hakan wata rana. Ana bikin Ammar da Khadija suka koma wajen aikin Ammar a Maiduguri. Bayan aure ya maida ta makaranta. Don result nata ya yi kyau sosai. Su Sumayya kuma suka koma Amerika bayan bikin. Bayan wasu shekaru, wani matashin magidanci ne a tsaye a wani haɗaɗɗen compound mai ɗauke da shuke-shuke mai ban sha'awa. Sanye yake da kakin sojoji a jikin shi, wando da riga. Kansa babu hula, sai gashin kansa wanda ya sha kirim yana sheƙi. Fari ne tas yayin da idanunsa suke ɗauke da baƙin gilas. Dukar da kansa yayi yana kallon agogon hannunsa mai masifan tsada. Ya mutse fuskansa yayi haɗe da yin ƙaramin tsaki. Ganin ƙarfe 7 da minti 21, amma har yanzu gimbiyar tasa bata fito ba bare kuma yaran nasa. Jin ƙaran buɗe ƙofar falon ne ya saka saurin ɗagowa. Sanye take da siket baki mai kauri. Yana nan kamar fensil ne amma ba tsaga bayan shi ba. Sai takalminta mai tsini wanda ta sanya a kafanta. Bayan ta sanya bakin socks a kafanta. Shirt ne a jikinta white mai dogon hannu yana da boturansa wanda ta yi stocking da shi. Hafsin na ne a wuyanta baki da agogon ta fari daure a tsintsiyan hannunta. Sai jakan ofis ɗinta wanda yake rataye a hannunta ta bar ɗayan hannun yana lilo. Fiskar nan tata ta yi fayau babu kwalliya, alamun dai jin daɗi ya samu waje. Rike take da kyakkyawan yaron ta fari yana sanye da nufin ɗin firamare, ba zai wuce shekara 5 ba. Ga wani yaro yana binta a baya zai kai shekara 7 shi ma yana sanye da nufin ɗinsa. Lunchbox ne a hannunsa, ɗayan hannun kuma yana ɗauke da jakan makarantarsa. Da sauri ta ƙara hanzartawa ganin fuskar mijin nata a haɗe, don ta san tabbas sun saka shi jira, don yau kan dai sun makara. Yanzu ke kullum in za mu tafi aiki da safe sai kin saka ni latti yake jin daɗi? Ki duba fa ki gani yanzu, minti 30 ina tsaye a nan ina jiran ku. Dan Allah ka yi haƙuri diya, wallahi neman socks ɗin Na'ima nake wai ba daga ɗayan ba. To shi surutun da kike kina tsaye, ai shi ma na ƙara mana lokaci ko? Ya faɗa yana kama hannun yaron da yake hannunta. A back seat ya ajiye sa. Kallon mai shekara 7 ɗin yayi. Au, kai ma Salim? Takwaran Salim marigayi yayi. Muhammad ya hana a sanya mishi inkiya, ya ce a fasa da sunansa. So kake na da ke ka ne ko me? Kana nan kana tsaye kana kallo na. Washe farin haƙwaransa yaron yayi cikin dariya ganin yadda abban nasu ransa ya ɓaci ya ce sorry daddy. Sumayya gaba ta shiga ta ajiye jakanta akan cinyanta. Da mamaki Al'amin yake kallonta. Wai Sumayya, ina sauran yaran ne? Au, wai kana nufin ba sa cikin motar nan? Tare fa muka fito da su. Kin san Allah Sumayya, yau in kika yi tsiya ke zaki ja motar nan da kanki, duk dai kowa yana da nashi. Ya faɗa a hankali yanda yaran ba za su ji shi ba. Ka yi haƙuri to. Kawai ta ce tana fita a cikin motar. Dai lokacin wasu yara mata za su kai shekara 10 suna tsananin kama da junansu suka fito. Ga sunan yaran kyawawa, sanye suke da uniform ɗinsu na makaranta, ga school bag a hannun ɗayan, ɗayan tana gudu, ɗayan tana binta a baya. Da sauri Sumayya ta kalli wacce ake binta da gudun, ta zo ta makale a bayan daɗin nasu. Na'ima, me kika mata? Wallahi mommy babu abun da na mata. Kallon Na'ifa ta yi wacce take hawaye a gefenta, ta yi tsaye bata bi Na'ima bayan dadinsu ba. Me ta yi miki kika biyo ta? Wallahi mommy kwalanta na ɗauka guda huɗu kuma drawing zan yi da shi fa. Ke Na'ima, ina naki colour ɗin da zaki ɗauki nata? To daddy ban ganawa bane ba fa. Da sauri Sumayya ta karɓi magana, jin amsar da ta ba wa Muhammad. Dama ke kan haka kike, komai naki ba a gani. Kina ganin da safen nan, socks naki batar da shi kika yi, da na samu naga inda kika ajiye shi. Komai naki baya lasting. Wannan biro yan an siya ke da yar uwarki, na ta sai wata ɗaya tana amfani da shi. Amma ke ɗin nan naki baya kwana ɗaya, sai kice pen ya bata. A'a, baki gan shi ba. Don haka, waya ba ta colour ɗinta ko na saba miki yanzun nan. Ba musu ta buɗe jakanta ta miƙa wa Na'ifa abinta, sai kuma ta fashe da kuka. Muhammad da ke tsaye a gefe ya dube ta, to wai kukan kuma na menene? Daddy kuma fa ban gama drawing ɗina ba, gashi uncle ya ce duk wanda bai da colour a wajen zai kore sa, ba zai masa marking ba fa. To ina dai colour ne? Muhammad ya tambaye ta. Daga masa kai ta yi alaman e. To mu je a hanya sai na biya na saya miki ko? Yanzu mu shiga mu wuce karin makara. Daddy ni ma fa bani da calculator. Da sauri Sumayya ta dubi yaronta. Kaji yaron nan fa Khalifa. Takwaran Yusuf ne suka saka, shine suke kiran shi da Khalifa. Ba jiya na ga calculator a cikin jakanka ba? Mommy abokina kullum sai uncle ya buge sa, wai bashi da calculator. Shi ne tambaye sa me yasa ba a siya masa ba. Wai antinsa, matar babansa kenan, in daddynsa ya basa kuɗi sai ta ƙwace. Shine ni kuma na basa kyautan nawa jiya. Masha Allah, yaron kirki haka ake so, to Allah ya muku albarka. Gaba ɗayansu suka amsa da amin. Jan motan Muhammad yayi, mai gadi ya wangale musu gate suka fice.
Sai da suka biya ta wajen bookshop ya siya musu abin da suke buƙata. Yaran ya fara saukewa a school kafin ya kama hanyar bankin su Sumayya. Tun a hanya ta makala ID card ɗinta a wuyanta. Sannan suna isa bankin ya ajiye ta. Jakan ta ɗauka ta masa sallama, shi kuma daga nan ya wuce wajen aikinsa. Misalin ƙarfe 4:30 na yamma, Muhammad ne zaune a ofis ɗinsa yana aiki. Wayarsa ce ta fara ƙara, kamar ba zai ɗauka ba don aikin da yake yana da muhimmanci. Ɗauka yana kallon mai kiran nasa, da sauri ya yi picking a kunnensa. Assalamu alaikum. A ɗayan ɓangaren Ammar ya amsa masa, "Wa alaikum assalam. Captain, muna airport fa, a zo a ɗauke mu." Da sauri Muhammad ya miƙe cikin mamaki ya ce, "What? Kana nufin kun shigo Lagos ko notice babu?" "Surprise muke son muku. Amma gaskiya ka kyauta, ga munan zuwa." Suna yanke wayar neman Sumayya ya kira ta. Sumayya da ke zaune akan kantan customer care tana aikinta ta ji wayanta yana ringing. Ɗagawa ta saka a kunne ganin sunan mai kiran nata. "Hello, rabin raina?" "Hello, sweetheart, kin koma gida ne?" "No, rabin rai, yanzu haka ina ƙoƙarin fita ne. Dan yanzu haka ma Musa direba ina haraban bankin yana jira na." "Okay, ki ce masa ya wuce da Salim. Ke ki jira ni, ina zuwa yanzu." "Lafiya dai ko? Dan na ji ka ce min sai 6 zaka dawo saboda kana aiki da yawa sosai." "Lafiya Sumi, Ammar ne ya kira ni yake sanar da ni cewa sun shigo cikin Lagos, yanzu haka suna airport." "Okay, sai ka zo," ta ce tana yanke wayar. Numban Musa direba ta kira, ta shaida masa cewa ya wuce gida kawai. Sannan ya ce wa baba, wato tsohuwa mai musu aiki kenan, ta ƙara wasu abubuwan ci ɗin saboda za su yi baƙi. Ba a jima da wucewar Musa ba sai ga Muhammad. Jakanta kawai ta ɗauka ta shiga cikin motar suka wuce airport. Suna isa jakanta Sumayya ta buɗe ta zaro abaya ta sanya. Dama akwai hafsun na a jikinta. Dukkan su suka sauka a motar. Waya Al'amin ya ɗaga ya kira Ammar. Tsatsaye suke suna duduba masu fitowa. Daga nesa Sumayya ta hango kadin Goggo da katon cikinta a gaba. Ta yi kyau kamar ba kadin Goggo ba. Hutu da jin daɗi duk ya ratsa ta. Sai Ammar da ke riƙe da hannun yaransu guda biyu, mace da namiji. Macen baƙa ce kamar babanta, saɓanin namijin wanda yake fari. Da sauri Sumayya ta ɗaga Khadija hannu. Da sauri suka ƙaraso wurinsu da gudu. Yaran suka rungume Muhammad suna "Oyoyo uncle." Da murna suka tattara sai gida. Suna isa gida suka samu yaransu a tsakar gida, baba ta musu wanka. Suna zazzaune a gaban malamin su wanda yake can gefen fulawan tsakar gida. Ai lokacin suka ga momin su ta sauko a mota da kuma Ummi wato Khadija, ga su Amira wato Aisha da Muqaddas. Da gudu yaran suka nufe su da gudu. Duk irin kwala musu kira da ustaz yake yi, ina sun yi gudu sun yi wajen su. Rungume yaran suka yi suna murna suna tsalle. Kora su Sumayya ta yi haddasa Amir akan su wuce wajen karatu. Sai ustaz ya gama sai su shigo tare duka. Suna shiga ciki, ɓangare daban Sumayya ta sauke Khadija da mijinta. Ta ba su waje domin su kintsa. Ita ma ɗaki ta shiga ita da Muhammad. Bayan magariba zaune suke akan dining dukkansu suna cin abinci. Ga yaransu ma a zazzaune suna ci da su. Hira ake na yaushe gamo. Kallon Sumayya Khadija ta yi. "Anti, gaskiya shagunanki sun haɓaka. Last month mun je Jalingo ni da Maimuna. Muka je shagon. Gaskiya na sha mamakin ganin yadda shagon naki haɓaka. Har da salon ga gyaran jiki duka." "Wallahi kuwa Khadija, kin san yanzu shago huɗu nake running na makeup, salon, gyaran jiki. Lalle kuma gaskiya matar Shagari tana iya ƙoƙarinta. Yarinyar tana burge ni, akwai amana." "Gaskiya ne anti, ni ma na yaba da nutsuwar Rufaida. Ai shi yasa ma na bar mata kula da shaguna a hannunta. Sannan ita ce ke ɗaukan ma'aikata tana training ɗin su." To Allah ya ƙara buɗi anti." "Amin Khadija. Wai ni ka ina labarin Kamila ne?" "Wallahi anti ta je ji sauƙi, yanzu babu ƙadangarin, sai dai fa abin ya taɓa mata ƙwaƙwalwanta." To Allah ya sauwaƙe. Allah ya ji ƙan momi. Tana nufin Safina kenan da Rahama. "Amin," suka amsa da shi dukkansu. Bayan sun gama cin abincin yaran suka wuce, yayin da su Sumayya suke hira a falo. Sallan isha suka yi suka ci gaba da zama a cikin falon suna hira. Da gudu Na'ifa take saukowa daga upstairs hannu ta ɗauke da system ɗin Sumayya tana kwala mata kira. Ga sauran yaran ma suna binta a baya. Da mamaki Sumayya ta kalle ta ganin video call take da mutanen Nijar. Karɓan system ɗin ta yi ta ajiye musu akan center table wanda yake cikin falon. Dukkansu suka zazzauna akan kujera. Gaisawa suke da Nabila, Indo, Aisha da Nana, wato Aisha kenan takwaran maman su Muhammad. Sai Muwaddat wanda take riƙe da sabuwar jaririya a hannunta. Gaggaisawa suka yi tare da mata barkan haihuwa. Akan ba su samu daman zuwa ba saboda cikin Khadija ya kai wata 8. Amma insha Allahu za su zo auren Muhibbat. Ba wasu Muhammad da Ammar system ɗin aka yi, su ma suka karɓa a gaggaisa. Suka gaisa da Yusuf wanda yake cikin iyalansa cikin farin ciki. Dan yara biyu Zainab ta haifa masa, Aisha da Muhin. Sosai aka yi ta hira har da mama wacce ta ƙara tsufa yanzu sosai. Ga Lawiza duka, dan yau aka yi sunan Muwaddat, dukkansu suna haɗe waje ɗaya. Sai kusan ƙarfe 9 suka yi sallama. Khadija da mijinta suka wuce ɓangaren da suke sauka duk sanda suka zo. Da yake yaran su da suna ima za su kwana. Haɗa kansu Sumayya ta yi a cikin bedroom ɗin maza. Wanka ta musu dukkansu ta saka musu kayan bacci ta kwantar da su.
Tofa musu addu'a ta yi, ta rufe musu ƙofa. Ɗakin su Na'ima ta shiga, ta samu har sun yi wanka, da su da su Amira gaba ɗayansu sun yi wanka, da yake sun iya yi da kansu. Addu'a ta musu, ta rufe musu ƙofa, bayan ta tabbatar dukkan sun kwanta. Ɗakin da ta shiga ta yi wanka, ta sanya wani ɗan iskan kayan bacci, riga da wando. Jikinta sai ƙamshi yake yi, ta wuce ɗakin mijinta. Tura ƙofan ta yi tare da yin sallama ta shiga ciki. Zaune yake akan gado yana aiki da laptop. Ganin da ya saka shi kashewa, ya aje akan durowan gado, ya zuba mata idanu, ganin wani irin kyau da ta masa. Da sauri Sumayya ta ƙaraso gare sa. Faɗuwa ta yi kansa, wanda ya sa dole ya koma kan gadon suka kwanta. Yayin da yake ƙasa tana samansa, fiskansa haɗe waje ɗaya, cikin ƙasa-ƙasa da murya yake mata magana. Wai rabin raina, menene sirri ne kam? Kullum da kyau kike ƙara yi, kamar yau aka kawo min ke. Yana magana yana mammatsa mata jiki. Murmushi Sumayya ta yi, tana tunawa da wani abu ta saki dariya, cikin dariya ta ce, "Kai, wai me haka ne kan?" Dariya ya sake tunawa da yi da ranarsa na farko, shi ma amsa ya bata. Ki yi haƙuri, gadon nake nema zan kwanta ne. Ita ma sake ba su amsa ta yi. Wallahi ba zan kwanta da kai gado ɗaya ba, ga dai kujera, ka je can ka kwanta. Gabaki ɗayansu dariya suka sake a tare, cikin farin ciki suke romansin junansu. Hannu Muhammad ya saka ya laluɓo blanket ya lulluɓe su. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillah. To masu sauraro, duka-duka a nan aka kawo ƙarshen wannan littafi, a inda marubuciya ta ce, "Na gode da Allah ya nuna min wannan rana cikin ƙoshin lafiya, har na kawo ƙarshen labarin Matar Makaho. Duk wanda na ba daidai ba ina neman afuwarsa." Sannan ta ƙara da cewa ina mai muku albishir haɗe da sanar da ku sabon labari na mai tafe mai suna Alƙawarin Masoya, wanda nake da tabbaci haɗe da yaƙinin cewa zai matuƙar ƙayatar da ku insha Allah. To ni ma Aisha Maman Mufida duka-duka a nan zan dakata. Ina miƙa godiyata ga wannan marubuciya, sabuwar marubuciya, kamar yadda na faɗa wannan shi littafinta na farko wanda ta rubuta shi, amma kuma cikin ikon Allah gashi ta kawo shi har zuwa ƙarshen shi, kuma labarin ya yi tsawo ba tare da dai ya gundurar ba. To muna fata Ruƙayya Allah ya ƙara basira, Allah ya sa ki fi haka, Allah kuma ya ƙara sada mu a cikin wani sabon labarin ki wanda za a ɗauki darussa fiye da ma Matar Makaho. Sannan kuma ina miƙa dubun godiya, ko in ce miliyoyin godiya ga fans ɗina na Ash Multimedia na ƙoƙari da kuka yi, kuka yi ta bibiyan wannan labari tun daga farkon shi har muka zo ƙarshen shi a yau ɗin nan. Duk da an yi ta samun tsaiko ne zan ce, ko an yi ta samun jinkirin zuwan labari da kuma irin tsallake na kwanaki saboda wasu dalilai, to amma kuma hakan bai sa dai kun daina bibiyan labarin ba. Wasu kan ma sun ji labarin a wani channel, amma kuma hakan bai hanawa in na ɗaura su sake dawowa kuma su saurara a cikin wannan channel ɗin ma. Duk fa saboda ƙauna da kuke wa Mama Mufida, ni ko me zan ce muku? Allah dai ya bar ƙauna, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Sannan kuma ina godiya ga fans na Ash Multimedia still wa'inda muke tare da su a cikin WhatsApp, suke cikin WhatsApp groups ina da ma wa'inda ba sa cikin WhatsApp group ɗin ake gaggaisawa. Ina godiya sosai musamman ma ga admins na group 1, group 2 da kuma group 3 na Ash Multimedia fans group na can WhatsApp kenan. Ina godiya da ƙoƙarin ku domin a cikin wa'innan lokacin kan ma gaba ɗaya bana samun ma ileka cikin groups ɗin. To amma dai na san cewa akwai shugabanni a cikin group ɗin, duk wani abin da ya dace insha Allah za a yi shi, ko ina kusa ko bana kusa, alhamdulillah. Kuma akwai iyayenmu a ciki, akwai aunties, akwai ƙanne, akwai yayu, akwai sa'anni, duka dai. To ina godiya sosai, Allah ya bar ƙauna. Sannan kuma ina ƙara godiya ga ɗan uwa wato edita namu Sunusi Abdullahi Jansunus. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara basira, Allah kuma ya ƙara zaunar da kai lafiya da amaryarka. Sannan kada in manta, insha Allahu ina son zan samu mana gajeren labari wanda zan fara karanta a cikin wannan channel ɗin, wanda za mu ƙarasa wannan watan da muke ciki kenan, tunda yanzu wannan wata shine na ƙarshe a cikin wannan shekaran da muke ciki, sai kuma wanda Allah ya ba wa ikon ganin sabon shekara. Allah ya sa muna daga ciki, Allah kuma ya sada mu da dukkanin alkhairai na shiga cikin sabon shekara ɗin insha Allah. Don haka zan nemo gajeren labari mu fara karantawa mu ƙarasa wannan wata ɗin. Sannan kuma ba zan manta ba, don ban manta ba, dama ina jiran ne mu zo daidai wannan lokacin kafin kuma in muka shigo cikin January ɗin in zan fara karanta littafi nan ma na sanar, amma tun a yanzu zan fara. Abin da nake so in sanar da ku shine ɗaya daga cikin fans na Ash Multimedia daga can New York City, wato can ƙasar Amerika, ta mun magana akan cewa tana so za ta ɗauki ɗawainiya, za ta ɗauki gudumawa ko in ce nauyi na ɗaukar littattafai da zan karanta ga baki ɗaya tun daga January da za mu shiga insha Allah har izuwa ƙarshen shekara, zuwa Disamba kenan. Ma'ana dai ga baki ɗaya 2022 da za mu shiga, ko yanzu 2021 ne muke ne kan? To 2022 dai za mu shiga insha Allahu Rabbi, za ta ɗauki wannan ɗawainiya, za ta ɗauki nauyi Na ɗaukan gaba ɗaya labaran da zan karanta a cikin sabon shekarar nan da za mu shiga insha Allahu Rabbi. So mun yi magana da ita, kuma daga baya ta zo ta cika wannan alkawari ɗin wanda ta mun magana, ta kuma karɓi account number na, ta sanya mana zunzurutun kuɗi har ₦135,000. Ta ce a sanya a siyo littattafai a wajen marubuta a karanta shi na tsawon shekara ɗaya da za a yi cikin wannan channel ɗin. Ta turo 135,000, 120,000 ta ce a sayi littafi da shi, 15,000 kuma ta ce a ba wa mahaifiyata, wato Adda kenan, ni 'yar Adda. A ɗauki 15,000 a ba wa Adda. To da Allah ku taya ni godiya, ta ce kar na faɗi sunanta, amma don Allah ku taya ni godiya a wajenta don wannan gabaki ɗayan mu tama. Don dalilin haka insha Allahu za mu na samu ana karɓar littattafai ne daga manyan marubuta insha Allahu Rabbi, ta yadda za ana samun labarai masu daɗi sosai da sosai fiye da wa'inda ma aka sassamu a baya insha Allahu Rabbi. Da kada ku manta, da Allah ku taya ni ma wannan hajiyar tamu godiya. Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya ƙaro arziki, Allah ya sa tafi haka. Insha Allahu 1st January sabon labari zai zo, ko da mu kammala wanda muka fara ba, zan fara sabon labari saboda ya zamto a cikin 1st January din aka fara labarin insha Allahu Rabbi, wanda za mu fara ne da littafin ɗaya daga cikin manyan marubutanmu wacce ta sanu a duniyar rubutu. Insha Allahu Rabbi kuma za ku so labarin. Sannan kuma bayan wannan, bayan ta biya wannan kuɗin, ta kuma sake karɓar littattafai na ita wannan marubuciyar da nake so in fara karatun a wajen nata, wacce wannan marubuciyar ba kowa bace ba face Khadija Candy, wacce rubuta littafin Zaki da sauran littattafai dai wanda aka karanta a cikin channel ɗin Abokiyar Hira. So ta sake karɓar littattafai guda biyu yanzu haka a wajen ita Khadija Candy ɗin, za mu zo kuma da shi zan fara karantawa a cikin 1st January insha Allahu Rabbi. Da haka dan Allah ku taya mu godiya a wajenta, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙaro arziki, Allah kuma ya sa tafi haka. Ina godiya a wajen ku matuƙa matuƙa matuƙa. Hausar tawa ne babu yawa, ina ce zan yi bayanan sai in ji Hausan yana guguntulewa, sai ina ta jujjunawa. To duka duka nan zan dakata. A duk inda kuke ina muku fatan alkhairi, alherin Allah ya kai muku, ku huta lafiya, sai mun haɗu a sabon labarin mu, sannan kuma sai mun haɗu a cikin saƙonnin masu sauraro. Duka duka anan zan dakata, ku huta lafiya. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.